Assalamu alaikum. A baiwa Allah, ya sunanki?
Suna Fatima Isa Musa.
To, Fatima Isa Musa, mutum ne wace unguwa ce? Fatima, a wai Hausawa suna cewa ba a zaɓen budurwa ranar sallah. Wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ne? Kin yadda?
Haka yake, ba zaɓen budurwa ranar sallah.
To me yasa?
Saboda mafi akasari wasu ba sa wanka saboda sai ranar sallah suke kwalliya.
A'a, kina nufin amma kuma ai Kano ana cewa wani mawaƙi Mamman Shata Katsina yana cewa wai Kano tun jimin gari mai tare da goron zuwe, Kano mai mata mai mota. Kina ji a yake cewa Kano mai mata mai mota. Akwai mata yan gayu nan zaki kalla, ki kalla kyamara. Akwai mata yan gayu yan kwalisa. Yanzu kina nufin gashi yanzu kin yi a kwalliya kin ci kurus, kina nufin wannan kwalliya sai ran sallah kaɗai kike irin ta?
Ya danganta, mata ya kala kala ne. Ya danganta da kowace mace. Matan ne mafi akasari ba mu da tabbas mu. Ba duka ba ne aka tara aka zama ɗaya. Ya danganta, wata za ta tana wankan ta ko da yaushe tana kwalliya.
Ba kowace wace kenan take yin kwalliya ta ci kurus ra'ayi.
Ba kowace bace ba.
To a kin san galibi da sallah ƴan mata suna ado kala daban-daban. Wasu ƴan matan da ake gani ana sa abin da ake kira a cuci maza. Wasu za ki ga an sa an yi fenti, an sa foda da barbaɗa kumatu, an sa foundation da sauransu. Sannan kuma yanzu akwai wani abin kwalliya ma, wasu nan abin a wanda ake sa gashin nan da yawa. Na ji wani mai sayarwa ya ce sunan abin hauka tibiran. Yawa eh. A me zaki ce game da mata masu irin wannan wanda za su yi kwalliya da irin abin da sun san ba Allah bai fawace musu ba?
A to ya danganta kowane malamai, ya danganta malamai ma suna faɗakarwa wasu da abin da ya dace kuma da abin da bai dace ba. Amma ya yi to.
A'a, a abin da kin gane ko akwai wasu tun da sauran take zuwa zance gurin ta zai ga gashi ya ɗan yin tulliya, ashe dama abin nan ne kawai a cuci maza ne, sai an zo an yi aure kuma.
Abin da ya kamata mata, abin da za mu malakanta, a daina yaudarar maza da gashi. Wata ran za ka iya zuwa ku yi aure da mutum ya zo ya ga ba haka ba. Kawai dai abin da za mu ce mata a dinga kiyayewa.
To yanzu a cikin ƙasa da sakan kaɗan, wace shawara zaki ba samari yan yaudara?
To samari.
Samari yan yaudara.
To samari, abin da za mu ce har ga Allah, duk wanda ya yar wata ya tuna shi ba daren dadewa sai an yi wata shi. In ba yi masa bai da 'ya'yan yan uwa. Da Allah masa mu inga alkanta, haka ma matan mu dinga alkanta, a daina yaudarar samari.
To ba cinya ba kafa baya, ai su ma matan akwai yan yaudara. Mai wace shawara ke ba mata yan yaudara masu yaudar samari?
To matan ma masu irin wannan hali, ina roƙon Allah ka gyara musu halayyarsu, ka gyara mana gabaki ɗaya. Wa salam, gaisuwa da fatan alkhairi.
To masha Allah. Allah.